To Allah ya saka mishi da alheri.
Malam ya ce Sarki Awala, Allah ya saka maka da alheri.
Masu yin kuma Allah ya ƙara su.
Ya ce ire-ire ka masu yi kuma da kai da su duka Allah ya kara ku.
Wanda ke da, wanda kuma bai yi, Allah ba shi iko.
Malam ya ce kuma wayanda kuma ba su iya yi, Allah sa su iya su yi.
Allah ba su ikon yi.
Allah ba su iko yi.
Shehu Mansuru.
Malam ya ce shehunmu Sheikh Mansur.
Allah ya saka mishi da alheri.
Malam ya ce Allah ya saka maka da alheri.
Yana bibiyar mu da'iman.
Malam ya ce kana bibiyar su da'ima.
Allah ya ƙara mishi alheri.
Malam ya ce Allah ya kara maka alheri.
Irin tafiyar mu ne yake yi.
Malam ya ce irin tafiyar su ne kake yi.
Domin irin yawon da yake yi ba mu.
Wannan irin yawon da yake yin nan.
Yana wasa faila.
Yana wasa failan shehu.
Ba mu iya yi.
Ba mu iya yi.
Yana ganar da mutane shehu.
Yana ganar da mutane shehu.
Yana ganar da mutane Allah.
Yana ganar da mutane Allah.
Mu sarakuna ne wo.
Malam ya ce.
Ku mini gafara.
Ai mai gafara.
Mu sarakuna ne.
Mu sarakuna ne.
Domin shehu ne ya faɗi.
Domin shehu ne ya faɗi.
Ya ce na gan ku ku sarakuna ne.
Ya ce na gan ku ku sarakuna ne.
Almajirai na.
Almajirai na.
Sarakuna ne.
Sarakuna ne.
Amma me za ku yi?
أراكم ملوك الأرض لا شك اصبروا.
لا شك.
فازهدوا.
Na gan ku ku sarakuna ne.
Na gan ku ku sarakuna ne.
Amma fazhadu.
Amma fazhadu.
Ku gudun komi.
Ku yi gudun komai.
Ku kama Allah.
Ku kama Allah.
In kun bar komi.
Idan kun bar komai.
Allah ya ce cikin Alkur'ani.
Allah ya ce cikin Alkur'ani.
Fafirru ila Allah.
Fafirru ila Allah.
Shi Allah ya wawaita.
Sai Allah ya wawaita.
Daga inda za ku fito.
Daga inda za ku fito.
Shi ya daure.
Sai ya daure.
Inda za ku.
Inda kuma za ku.
Inda kuka fito.
Inda kuka fito.
Shi Allah ya wawaita shi.
Ya wawaita shi.
Ya wawaita. Shi ya gwada muku.
Sai ya gwada muku.
Inda za ku.
Inda za ku.
Fafirru.
Fafirru.
Gudu.
Ku gudu.
Daga mi za gudu? Daga mi? Daga me?
Daga me? Na'am. Na'am.
Daga inda za ku gudun nan.
Daga inda za ku gudun nan.
Ba faɗe shi ba.
She ba faɗe shi ba.
An wawaita shi.
An wawaita shi.
Sai inda za ku kai.
Sai inda za ku kai.
Ina za ku kai?
Ina za ku kai?
Allah.
Allah.
Inda za ka fito, inda za ku fito.
Inda za ku fito.
Allah bai gwada ba.
Allah bai gwada ba.
Ya wawaita shi.
Ya wawaita shi ne.
Sai inda za ku kai.
Sai inda za ku kai.
Wurinsa.
Wurinsa.
Shi ya yi mishi ankwam.
Sai ma wannan ankon.
Kamar da Allah ce.
Kamar da Allah ce.
Ya wawaita zikiri.
Ya wawaita zikiri.
Ya wawaita shi.
Ya wawaita shi.
Kuma ya daure shi.
Kuma ya daure shi. Na'am.
Me Allah ya ce?
Me Allah ya ce?
Allah ya ce ku ambaci Allah.
Allah ya ce ku ambaci Allah.
Kasiran.
Kasiran.
Bai gwada lokaci ba.
Bai gwada lokaci ba.
Sai ya daure shi.
Sai kuma ya daure shi kuma.
Ya mishi lokaci.
Ya masa lokaci.
Ya daure shi.
Ya daure shi.
Wasabbihu.
Wasabbihuhu.
Bukuratan.
Bukuratan.
Wa asila.
Wa asila. A takbir. Amin.
Allah ya ce ku zikiri.
Allah ya ce ku yi zikiri.
Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min alkitab.
Allah ya ce Utulu ma uhiya ilayka min alkitab.
Allah na ga manzo.
Allah na gama annabi Muhammad.
Wa aqimi salata.
Wa aqimi salata.
Ka tsayar da sallah.
Ka tsayar da sallah.
Inna salata.
Inna salata.
Tanha.
Tanha anil fahsha'i Wal munkari.
wal munkari. Wala zikrullah.
Wala zikrullah akbaru.
Zikirin Allah na ƙarfi.
Mala ya ce zikirin Allah na da ƙarfi.
Saboda lokaci.
Mala ya ce saboda lokaci.
Zikrullah akbar. Wanda ya zo nan.
Malam ya ce wanda ya zo nan.
Yana zikiri.
Yana zikiri.
Ya zo yan zikiri.
Ya zo wurin yan zikiri.
Bai cikinmu.
Amma baya cikin yan zikiri.
Ya zo ya zauna ne.
Ya dai zo ne ya zauna.
Ba zikirin ya zaunar da shi
ba. Zikirin kuma ya zaunar da shi ba.
Wani wuri ya fito.
Wani wuri ne ya fito.
Shi ya ga ana taron zikiri.
She ya ga ana taron zikiri.
Shi ya zo zauna cikin su.
She ya zo zauna cikin yan zikirin.
Shi wannan mai shi Allah na mishi rahama.
Shi wannan mai shin nan. Allah na yi masa rahama.
Saboda masu zikiri.
Saboda albarkar masu zikiri.
Jalisu zikiri.
Jalisun zikiri.
Yurhamu.
Yurhamu.
Bihim.
Bihim.
Wanda ya zauna wurin zikiri.
Wanda ya zauna wurin zikiri.
Allah na mishi rahama.
Allah na yi masa rahama.
Saboda masu zikiri.
Saboda albarkar masu zikiri.
Masu zikiri.
Masu zikiri.
Allah na fahari da su.
Allah na alfahari da su.
Yana fahari mala'ikai.
Yana fahari da mala'ikai.
Da su masu zikiri.
Da su masu zikiri.
Manzo Allah ce yassiru wala tu'assiru.
Malai ce to manzo Allah ce yassiru wala tu'assiru.
Ne za mu yi aya.
Nan malai ce zai saya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمات وأحيا وأوجب علينا الشكر إذا أعطى والصبر إذا ابتلى، وهو سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. والصلاة والسلام على السيد العبد القائل: من أصابته مصيبة فليذكر مصيبته بي فإنها من أعظم المصائب. سيدنا مولانا محمد مركز الفهوم والمغائب، وعلى آله وأصحابه الأقارب ومن شاركهم إلى يوم الدين في المشارق حق قدره ومقداره العظيم. Yau zuciyoyin sun yi kuka ƙwarai, da zuciyoyi da idanuwa sun yi kuka yau. Wanda zuciyarsa ba ta yi kuka ba, to yau idansa ya yi kuka. Wanda idansa bai kuka ba, zuciyarsa ta yi kuka. Wanda ko yau bai iya yin kuka biyu ba, to ya kamata a yi masa kuka a wannan mazaunin da yau. Wanda idansa bai kuka ba, zuciyarsa ba ta yi kuka ba, daga jawaban da malam ya yi, to ya kamata shi ma mai kuka. Malam Allah ya ƙara masa lafiya. Duk waɗannan jawaban da ya yi, menene abin fahimta ce? ‘Yan uwa, mu yi haƙuri. Wallahi malam yana janyo hankalinmu ne mu sani shi fa halifan manzo Allah ne a yau a cikinmu. Abubuwan can da Allah ya hana sahabbai su yi, to ya kamata mu kiyaye kanmu. Ya kamata mu kiyaye kanmu a kansu. Duk wata martaba da ya kamata bawa ya samu a bi shi, malam ya haɗa su duka. Malam ya haɗa su baki ɗaya. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza sa'altum al-hawaij fas'aluha an-nas." Idan kuka tara buƙatu za ku roƙi Allah ya biya ku, ya biya muku su, to ku roƙi mutane. Sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, ba kai ba ne ka ce izhad fi dunya yuhibbaka Allah wa zahad fi ma fi aidin nas yuhibbaka nas? Ya kuma yau za ka sake tura mu wurin mutane mu roƙe su?" Sai manzon Allah ya ce: "Ai ba duka mutane ba ne mutane. Ai mutane a cikin mutane guda uku ne kawai. Sauran dabbobi ne kawai. Mutane a cikin mutane uku ne: ahlul Qur'an, ahlul ilmi, ashabul wujuh. Waɗannan su ne kawai mutane. Duk wanda bai cikin waɗannan, to ya ƙoƙari ya bi su. In bai bi su ba ko zai mutu dabba." To malam Cikin su ma shi shugaba ne. Uku da duka fa ahlul qur'ani sun shugabantar da shi. Wato an ce maka ahlul qur'ani, kar ka ɗauka fa gardawa kawai masu tilawa ana iyo, ba wannan ba. Wanda suka haddace ma'anan alqur'ani a cikin zuciyarsu. Ba wai mutum ya zauna ya dinga rera tilawa shi ne kawai abin nan ba shi ba. Sannan ahlul ilmi, waɗanda suka san manzan Allah, irin sanin da malam yayi. Sannan asbabul wujuh, mutanen da za ka riƙa ganin su ga su ba Larabawa ba, ba Turawa ba, ba farare ba, amma fuskokin su haske yake kullum, kamar yadda fuskar malam yake. Fuskar mutum ba zai yi haske ba wallahi in zuciyar shi bai haske ba. Hasken fuska daga zuciya yake fitowa. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Saboda kai uwa zama yayi tsawo, ba zai yiwu in yi magana mai yawa ba, amma da ina da maganganu da yawa. Sai dai abin da nake so in faɗa shi ne, wallahi malam yana jin tausayin mu. Kaga bayan duk ya ƙara jawaban da zai, sai ya ce mana su sarakuna ne, sai kuma ya ji kunyan Allah, sai shu. Haka ahlul muraqabati suke. Duk wani da yake da alaka da manzo Allah, alaka mai ƙarfi, zaka ga yana magana yana hatara, kamar yadda kaga yana yi. Sai an faɗi magana sai a yi shuru, ana sauraron umarni daga halara ne, domin maganganun da yake ba shi yake yi ba, ana sa shi ne. Ka gaya musu ba kai ne kaza, ka gaya musu kai ne kaza. Shi kuma yana jin kunya ya ce muku ni ne kaza, sai ce manzan Allah shi ne kaza. In ya ƙare ku kuma sai ku fassara, sai ku ce to ai kai kuma kai ne halifan manzan Allah. Shi ne maganar duka. Shi yasa aka fara magana daga kan hasada, kamar yadda shi sarki a bani ya tambaya. To ba zai yiwu kudubi yana zaune ya yi magana akan hasada, sai ya mai da abin wurin manzan Allah. Sai ya tabbata akan manzan Allah, amma mai hankali wanda ya san magana yana magana akan kansa. Wallahi da ni nake kwana a ɗakin malam yau, malam Habu, ba zan iya kwana ba. Allah tsoro zan ji. Saboda rayuwar manya in ta kai ta yi nisa, to duk sirrin da yake tare da su ana musu umarni su faɗa. Yanzu kaga ayat da ya janyo kusan ta ƙarshe, fafirru ila Allah ya janyo. To amma a tafsiri shi Ibrahim radiyallahu anhu ya fassara mana ma'anar fafirru ila Allah, sai ce wal firaru ila Allah huwa al firaru ila kamilul asl. Ku gudu ku tafi wurin Allah. Sai ce Allah ya ɗaura abu, ya ɗaura daga inda za ku gudu, sai ya buɗe inda za ku gudu. Sai Shehu ya ce to guduwa wurin Allah ba gabas za ka yi ba, ba yamma za ka yi ba, ba kudu za ka yi ba, ba arewa za ka yi ba, ba sama za ka yi ba, ba ƙasa za ka yi ba, domin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ya za ka yi ka tafi wurin shi? Ka tafi wurin kamilin zamaninka. Wato don Allah yan uwa, kar mu bari wata rana a ce malam baya nan. Mai kukan jini. Wallahi duk abin da muka san za mu iya yi na biyayya da neman albarka ya kamata mu je mu nema. Kuma magana cewa wai a ba malam, wai malam ya wa kansa addu'a, malam ya mana addu'a dai. Ko kuma a ce wai mu yi wa malam addu'a. Duk wanda ya zauna zai malam addu'a kamar yana yi wa rana addu'a ne, Allah ya ƙara wa rana haske, ko kuma Allah ya ƙara wa wata ɗaukaka. Mutum ya zauna yana wurdi yana wurdi, ko ya je Ka'aba, kowa yana faɗin bukatu, wai shi sai ce Allah ka ƙara rana haske, Allah ka ƙara wata ɗaukaka. To wata ya ɗaukaka ya je ina? Ya wuce inda yake? A kai dai ka ɗaukaka ka je inda wata yake. Saboda haka malam, Allah ya ba mu albarkacin ka. Kuma duk wautar da muke a gaban ka Allah ya yafe mana. Duk jawaban da kai muna roƙo Allah ya fahimtar da mu. Mu ƙyale duk abin da yake cikin zuciyoyinmu na gillu da hasadu. Shehu ya ce duk cikin masifu ba masifa kamar hasada. Shi yasa da Allah ya lissafo miyagun ɗabi'un banza da ya kawo kan hasada sai ya kulle.
Sai kara magana shi. Da akwai abin da ya fi hasada muni, to da ita za a faɗa a gaba. In ka kalli qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil 'uqad, sai ce wa min sharri hasidin idza hasad. Sadaqa Allahu al-azim. Kawai ba wata magana a gaba. Saboda haka zan cika magana na akan su masu yi wa malam hidima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin darajojin ku. Akwai hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai man ittafa alimun ala yadihi kataba Allahu lahu bi kulli khadwatin itqu raqabatin, wa man qabbala ra'sa alimin kataba Allahu lahu bi kulli sha'ratin hasana. Kamar yadda Malam muke da su Malami da su sarki ciyaman da sauransu, manzala ce duk mutumin da malami ya jingina da hannun shi sanda yake tafiya, to duk takun da malamin ya yi za a rubuta masa ladan ya ‘yanta baiwa. Duk takun da ladan ya ‘yanta kuyanga. Sannan duk wanda ya zo sumbanci kan malami mai tsoron Allah irin malam, to duk gashi ɗaya za a rubuta mai lada 1000, duk gashi ɗaya. To da Allah ya taimake mu, Allah ya gyara zuciyoyin mu. Zuciya tana da ido, zuciya tana da kunne, zuciya tana da baki. In kana so ka gane zuciyar mutum ta gyaru, shine ya dinga hangen nesa, kuma ya dinga fahimtar magana. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal